Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Barca. Cikin shirin namu ne za ku ji 'yan wasa guda 10 da Barcelona za ta iya nema idan suka zama 'yan wasan kyauta a ƙarshen kakar wasa ta bana. Farawa da bismillah, Anthony Martial. Martial mai shekaru 28 daga Manchester United ya zira ƙwallo guda biyu a wasanni guda 13 a kakar wasa. Ɗan wasa na biyu shine Gabriel Barbosa, ɗan ƙasar Brazil da ke bugawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo wasa. Ya zira ƙwallaye guda 20 a cikin wasanni guda 54 a kakar wasannin da ake bugawa ta bana. Ɗan wasan gaba ne mai iya kai hari da cilla ƙwallo a raga. Idan har ya zo Barca, Barca za ta iya jin daɗin wannan ɗan wasa duba da yadda ya ƙware wajen kai hari tare da kai farmaki ga abu. Angel Di Maria shine a mataki na uku. Dan wasan mai shekaru 35 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica zai iya zuwa Barcelona duba da yadda ya ci ƙwallo guda tara sannan ya taimaka aka ci guda uku a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Baya buƙatar doguwar gabatarwa domin kowa ya san wane ne Angel Di Maria. Luka Jovic shine a mataki na huɗu, inda ɗan wasan ya gaza kataɓus a Real Madrid, ya tafi Frankfurt, sannan ya je Fiorentina, yanzu yana AC Milan. Ya ci ƙwallo huɗu a wasa 13 da ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Barca na ƙoƙarin. Michy Batshuayi shine a mataki na biyar, ɗan ƙasar Belgium. Dan wasan yana Fenerbahce ne yanzu haka, sannan kuma yana da shekaru 30. Barcelona na ƙoƙarin ganin ta kawo shi ƙungiyar ƙwallon ƙafarta. Domin ɗan wasan ya zira ƙwallo guda takwas sannan ya taimaka an ci guda uku a kakar wasanni ta bana. Shi ma zuwan shi ka iya haɓaka gaban Barcelona wajen zira ƙwallo ga abokan. Olivier Giroud shine a mataki na shida da yake bugawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan wasa a Serie A. Tsohon wasan Arsenal da ke bugawa Faransa wasa a matakin gaba yana da ƙwallo guda tara sannan ya taimaka an zira ƙwallo guda shida a Serie A ta bana. Wissam Ben Yedder shine dan wasa na bakwai, ya buga wasanni guda 16 a Monaco, ya zira ƙwallo guda takwas ga ƙungiyar, sannan kuma ɗan wasan yana da shekaru guda 33 a duniya, shi ma ka iya komawa Barcelona a kyauta. Tafiya ta lula, Felipe Anderson shine na takwas, wato ɗan wasan Lazio wanda ya buga wasanni guda 24 ya zira ƙwallo guda ɗaya. Dan wasan mai shekaru 30 shi ma ka iya komawa ba su a kyauta. Nicolas Pepe shine dan wasa da yake mataki na tara, inda ɗan wasan yake da shekaru 28 sannan kuma ya buga wasanni guda bakwai, ya zira ƙwallo guda biyu, ya taimaka an ci guda ɗaya. Ƙaramin su kuma babban su, wato Kylian Mbappe, shine a mataki na 10. Kylian Mbappe ka iya zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayin kyauta, duk da dai abu ne mai matuƙar wahala dan wasan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona duba da yadda Real Madrid suka daɗe suna neman ɗan wasan, amma komai ka iya yiwuwa a wannan kasuwar ta cinikayyar ɗan wasa duba da Madrid sun riga sun gama gina tim ɗinsu, wato ƙungiyar su yadda ya kamata, ba su da matsala ta kowane waje. Barcelona kuwa tana neman ɗan wasa ne wanda zai jagoranci ƙungiyar zuwa ga tudun matsira. Signing ko kuma siyar Kylian Mbappe ka iya yiwuwa duba da burin shi kenan ya zamto cewa yana jagorantar wata babban ƙungiya. Idan ya zo Barcelona, wannan zai haɓaka ƙungiyar ta hanyar samun kuɗin shiga da kuma yadda take buga wasanni tare da zira ƙwallaye a cikin raga. Kylian Mbappe ka iya zuwa Barcelona a kakar wasa kyauta.